Ready? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 miladiya shekara ta 2022. A jiya karatunmu a wannan sura mai albarka ta Suratu Alhajj, mun ji irin yadda Allah maɗaukakin sarki ya hikayantowa manzo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam da ba lallashin shi da kwantar mashi da hankali na cewa ya yi haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar da sauran annabawa su ma suka yi haƙuri. An gaggaya musu magana, an gasa musu magana, an azabtar da su, ba abin da ba a yi musu ba, su ma suka yi haƙuri. Don haka ya Rasulallah, kai ma ka yi haƙuri. In sun ƙaryata ka, wa in yukazzibuka faqad kazzabat qablahum qaumu Nuhin wa Adun wa Samud. Muka ji irin ɗan wato muraja'a ta irin yadda aka azabtar da wa'annan annabawa. Muka ji mutanen Annabi Ibrahim da mutanen Lut da ashabu Madiyan, irin yadda Allah duka ya yi musu, a ƙarshe dai Allah ya halaka su. To muna ƙarƙashin wannan aya ta 44, sai lokaci muna halin nashi. Insha Allah za mu ci gaba a aya ta 45 a cikin Suratu Alhajj. Aya ta 45 a cikin Suratu Alhajj. Faka ayyin min qaryatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Ci gaba.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها.
Ina Abdurrahman da Abdullah?
أو آذان يسمعون بها.
Suna nan? Abdurrahman na nan? Okay.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukakin sarki ya ce, faka ayyin min ƙaryatin ahlaknaha, da yawa daga cikin alƙaryu. Nan idan aka ce alƙarya, ƙarya yana ba da ma'ana biyu. Yana ba da ma'ana alƙarya matsayin ƙauye, ƙaryatun. Yana ba da kuma alƙarya matsayin binni, kamar da aka kira Makka litunzira bihi a Ummul Qura ko wa man haulahu. An sauka maka Alƙur'ani domin ka yi gargaɗi da shi Ga mutanen uwa alƙaryu, wato mutanen Makka, binni uwar binnaye, uwar birnaye, birane, wa man haulahu, da wanda suke zagaye da wannan Makka. Wasu malamai sun yi magana akan cewa saboda Makka, garin Makka geographically idan aka duba shine tsakiyar duniya. To wa man haulahu, da duka biranen da suke zagaye da Makka, America ce, Ingila ce, Indiya ce, da ko'ina, Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi a matsayin manzo. To nan da aka ce alƙarya, aka ce ƙaryatun, ana nihin a matsayin birni. Allah maɗaukakin sarki ya ce faka ayyin min ƙaryatin, da yawa daga alƙaryu, ahlaknaha, muka halaka su, wahiya zalimatun, lokacin da ta zama azzaluma. Ashe Allah maɗaukakin sarki bai halaka al'umma sai da sanadiyya ta zalunci. Mutanen Annabi a Musa, wato mutanen Fir'auna, Allah ya halaka su saboda zaluncin da suka yi shekaru suna wa mutanensu. Yuzabbihuna abana'ahum wa yastahyuna nisa'ahum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Mutanen Annabi Nuhu su ma Allah ya halaka su saboda zaluncinsu. Dukka idan ka duba dukkan al'ummomin da Allah ya halaka saboda sanadiyar zaluncinsu, zaluncin nan ko dai na sun yi abin da Allah ya hana, ko kuma yes, abin da Allah ya hana kamar irin tauye ma'auni da sauransu, irin mutanen Annabi Shu'aibu. To a taƙaice dai sharaɗi na Allah shi halaka al'umma shine ta kasance azzaluma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi cewa laifi biyu Allah bai haƙurin su ya ƙyale su sai an zo gobe kiyama. Tun a nan Allah zai ɗanɗana ma mai wannan laifin guda biyu, gobe kiyama kuma idan suka zo Allah ya kama su. Na farko, saba ma iyaye. Duk mai saba ma iyayen shi, Allah bai ƙyale shi wai tun ana sai an zo gobe kiyama ya kama shi. Ina nan sai Allah ya gwada mai sakamakon abin ga saba ma iyaye, sannan gobe kiyama idan ya zo Allah ya kama shi. Na biyu shine zalunci. Duk mai zalunci, kada ka gani yana kwana yana tashi da mi, Allah zai kama shi. Wa umli lahum inna kaidi matin. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce faka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun, suna alhali suna azzalumai, sai a waye gari fa hiya khawiyatun, sai gashi Allah ya ribde wannan al'umma ta zama ka allam tagna bil ams, kamar jiya babu ta. Fa hiya khawiyatun ala urushiha, ta faɗo akan turakunta. Kamar yanzu irin wannan masallaci, wannan turakun, wannan ginshiƙai, idan a ƙaddara wani abu, wani bala'i ya zo, Allah ya tsare, ya zo ya faɗa, duka rufin gaba ɗaya zai faɗo ya rubce. To haka Allah ya ce da yawa alƙaryun da yawa haka. Mu duba irin mutanen Annabi Lutsu, ba haka Allah ya musu ba? Faja'alna 'aliyaha safilaha, muka sanya samanta ya zamo ƙasanta, Allah ya kifar da ita. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa bi'ir mu'attala, a can da ga rijiyoyi rayayyu, sai yanzu ga su sun zama fankai, faƙo, ba wanda ke zuwa abin nan, sun kwafe saboda rayuwar ta tashi. Allah ya halaka garin. Wa ƙasirin mashi, da a waton bene wanda aka ɗaukaka, ga da ga benaye, ga ta abin nan al'umma, kai kan gari rayayye, amma saboda bala'i da azaba da Allah aiko mashi ya zama kamar ba shi ba ne. Yanzu ko irin aiki na ɗan adam, irin yaƙuƙukan da ake yi, ya kuke gani jama'a, idan yaƙi ya ci gari, yadda gari zai kasance? Yanzu mu duba irin wannan makamashi, wannan guba da makami da Amerika ta aika ma wani gari da ake ce ma Hiroshima, ta aika mashi da makami. Jama'a, daga gaske a sunan garin ko irin yadda ya zama har gobe aka ce ana haihuwar mutane waɗanda akwai matsala ga halittarsu, ko idanunsu ba su gani abin nan, kai kan suna da abin ga default ga halittarsu.
Aiki na ɗan adam, ina ga Allah maɗaukakin sarki. To don haka Allah ya tashi aiko bala'i, yana aiko shi ba ƙaƙƙaftawa. To na Allah ce wa qasrin mashid, da abin nan gini wanda yake an ɗaukaka shi, an yi mashi ƙawa, bene, sai gashi Allah ya rubtar da shi. Allah maɗaukakin sarki dan ya ƙara kafa hujja ce, afalam yasiru fil ardi, shin me yasa mutane ba su tafiya a cikin ƙasa? Fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha, sai su kasance suna da zukata waɗanda suke hankalta da su. Ashe tafiya mabudin ilimi ce. Ga Allah maɗaukakin sarki da kanshi yana cewa mutane ai su yi yawo cikin ƙasa su ga yadda abubuwa suka kasance. Ka je ka gani irin yadda Allah ya halaka al'ummomi da dama. Har yanzu akwai wurare da yawa waɗanda har yanzu suna nan sun zama wurare na tarihi inda ake zuwa a yi kallo. To mutane, Allah ce missa mutane afalam yusiru fil ardi, ba za su yi tafiya a doron ƙasa ba? Fatakunu lahum qulubun, ya kasance suna da zukata, yaqiluna biha, waɗanda suke hankalta da su. Aw azanu yasma'una biha, ko kunnuwa waɗanda za su ji wa'azi da su, a ba su labari, su je su gani abin da ya faru a Japan, aiki na ɗan adam, su je su ga inda ahalil kitabi suke, su je su ga inda aka halaka adawa da samudawa. Duka ya ishi mutum wa'azi, san cewa abin da ya faru da wa'yancan mutane su ma zai faru da su. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku sani fa innaha la ta'mal absar, ga haƙiƙani ba ido ke makwabta ba, makancewa ba ido ba, makanta ido ita ce makanta ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, sai dai zukata suke makabcewa. Wani mawaƙi ke cewa, ina ganin mai infiraji ne ko, yake cewa idan zuciya ta makabce, ganin ido ba zai fa'ida ba. Ganin ido ba zai yi fa'ida ba in zuciyar mutum ta zama a abi gaba ta gani. Da yawa makahon da ya zama bai gani, amma ya fi masu gani bila adadin. Allah ya sa zuciyar shi tana da haske, yana gani, yanzu bi nurullah, yana gani da hasken Allah. Don haka ashe makaftaka ba ita ce makaftaka ba, makaftaka ta ido, makaftaka ta zuciya. Dan shi ne a cikin wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala inna fil qalbi la mudghah. Ku saurara ku je da al'amari yake, a cikin zuciyar ɗan adam akwai wata tsoka, idza salahat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wa hiyal qalb. Haƙiƙa a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, wani organ wanda idan ya ɓaci gaba ɗaya, totally gaba ɗaya jikin mutum ya ɓaci. Idan kuma ta gyaru, to jikin ɗan adam ya gyaru. Mina ne? Ita ce zuciya. Ita ce me? Ita ce zuciya. Wannan zuciya ita ce mutum. Zuciya ta ɗan adam ga ita yake ƙulla alkhairi, da ita yake ƙulla sharri. To nan don haka mun gani ma da Allah madaukakin sarki yake cewa man kana fi hadhihi a'ma huwa fil akhirati a'ma, wanda ya kasance makaho a nan duniya, to ai nan ba makaftaka ta ido ake gani ake nufi ba, huwa fil akhirati a'ma, makaftaka ta zuciya. Duk wanda ya makabce ma ayoyin Allah, lahum qulubun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, to su ake nufi. Duk wanda ya makabce ga ayoyin Allah ya ƙi ko ganin su, to a gobe kiyama zai tashi. Man kana fi hadhihi a'ma wa fil akhirati a'ma. Mun gani ko wanda ya kasance, wa man a'rada an zikiri, kuma Allah ce a wata aya, duk wanda ya kauce ma ayoyi na, kun ga ashe kenan nan makaftaka da ake nuhi mutum ya kauda ido. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Haƙiƙa yana tun a nan duniya zai zama yana cikin ƙuƙuntattar rayuwa. Sannan gobe kiyama Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Sannan mu tada shi ranar alkiyama, nan ka ranar alkiyama makabci bai gani, idon shi rufe suke. Aljaza'u min jinsil amal.
Kamar da ya makabce ma ayoyin Allah a nan duniya, to ranar alkiyama ita kuma makaftaka ta haƙiƙa ne ta ido. Qala rabbi lima hashartani a'ma, ya ce ya Ubangiji, ya ka tada ni abin nan makahu, wa qad kuntu basira, alhali ni can da a duniya ina gani. Qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha fakazalika al-yawma tunsa. Ai ka makabce ma ayoyinmu kan manta su, to don haka a yau mu ma muka manta da kai. Aka anshi idon. Don haka nan dai ana nihin mutane su yi amfani da idansu. Allah ce walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, abin da suke makaftaka su ne zukata da suke mi da suke a cikin kirazan mutane, cikin ƙirjin mutum. Na'am.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Masha Allah. Allah ya ci gaba da faɗar abin da izgili da mutanen annabi suke mashi na Makka. Wa yasta'jilunaka, suna neman ka gaggauto musu da azaba, yasta'jilunaka bil azab, wai ka gaggauto musu da azaba. Suna cewa qul in wannan gaskiya ne daga wajen ubangijin, kamar da mutanen Annabi Musa ke faɗa, to ka ce Ubangijinka fa amtir alaina hijaratan minas samai aw itina bi azabin alim, ayi muna ruwan duwatsu, an kashe ba an daɗe ba halaka mu ba, ko a zo muna da wata azaba wadda ma tafi wannan. To su ma mutanen Makka ga abin da suke wa annabi cewa in gaskiya ne Ubangijinka ya tanadi wata wuta, to ka ce suna yi maka gaugawa akan azaba, shi kuma Allah yana ka azaba shi lokacin da ya zo ya so. To su sani walan yukhlifa Allahu wa'ada, lokacin nan dai da Allah ya kaddara azabar ta zo, Allah bai saba alƙawari. Lokacin da Allah ya sa lalle lokacin za ta zo. Wa inna yawman inda rabbika, kuma su sani cewa rana ɗaya a wajen Ubangijinka ka alfi sanatin min mata kamar shekara 1000 ne abin da kuke kirgawa. Rana ɗaya. Yanzu idan aka ce jama'a mutum an iza shi wuta ya je ya yi kwana 3, shekara 3000 fa, kwatankwacin shekara 3000 na nan. Mu ko tun lokacin da Allah aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har yanzu ba, har zuwa yanzu ba ai shekara 2000 ba. Wani zai yi mamaki, ba abin mamaki ba ne a nan duniya, don Allah na kawo muna misalai domin mu gane, ya ba mu ilimi. Lokacin da aka faɗa ma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam wannan, sun yadda wallahi kuma sun yi imani, ba su yi gardama ba. Amma mu who knows, da aka zo ƙarshen duniya sai Allah ya faɗaɗa ilimi. Yanzu a physics, ilimin physics, fiziya ya tabbatar da cewa depending on yadda ka yi nisa da duniyar mu, kana ƙara nisa bambancin kwanaki da wannan duniya. Yanzu duniya ta Mars, bambancin mu tsakanin mu da ita, sai ka yi kwana, sai an yi kwana 2 ana yake equivalent to kwana 1 a Mars. Akwai duniyar da in ka je kwana 4 ne, kwana 8 dai, gwargwadon nisanka da duniyar mu gwargwadon wannan range ke karuwa. To a wajen Ubangijinka, wa inna yawman inda rabbika, yini ɗai a wajen Ubangijinka ka alfi sanatin min mata udun, kamar shekara 1000 da kuke kira ne. Kun gani? Gobe alkiyama sai an shekara 1000 sannan yake makohin kwana ɗaya. Nan da aka ce ranar alkiyama za a yi tsayuwa ta shekara 40, shekara 40, to a wajen Allah ko kwana ɗaya bai kai ba. Shekara 40 mutane za a yi tsaye ana cikin bala'i na zafi, sai wanda Allah ya sa cikin inuwa shi, yau la zilla illa zillu, ranar da babu wata inuwa sai inuwa Ubangiji. Lokacin nan za a zo kowa yana cikin bala'i, ana ta roƙon annabawa, ko wani annabi a zo wajen shi ana neman ya zo a yi hisabi.
To wannan Allah yana nuna mu domin mu ji tsoro. Yanzu a nan duniya mun gano ashe akwai wasu duniyoyi waɗanda bambancin mu da su ya kai kwana 8, kwana 10, depending on the nisan su. Kuma wannan duniyar da kuke gani fa jama'a, da Annabi ya ce wallahi wannan duniya ba ta kai darajar fiffiken sauro wajen Ubangiji ba. Sai manzo ɗan science malami ya zo ya fara maka bayanin yadda ɗan ilimin da Allah ba shi na gano universe, yadda al'amarin wannan tsarin duniyoyi suke, za ka san cewa wallahi lalle magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ce, ta cewa wallahi duniya bata kai darajar fiffiken sauro wajen Ubangiji ba. Yanzu wannan duniya fa, da za a ɗauki wannan duniya a sa cikin wannan duniya, akwai duniyar da ta fi wannan duniya so miliyan. Sannan wannan duniyoyinmu gaba ɗaya sun tattara a cikin system na solar system, da su da wasu duniyoyi suka haɗu suna cikin galaxy. Wannan galaxy ɗin da ake faɗa ɗan ƙaramin galaxy ne, ɗan ƙaramin wani abu ne wanda ya tattara duniyoyi baka san iyaka ba. Yanzu tauraron nan da kake gani kamar ɗan abin nan, kamar ɗan ƙwai sama, akwai wadda ta fi duniyar mu fa sau 100, kuma ƙarama ce. Sannan duk duniyoyin nan da kake ji da suka shiga cikin galaxy, akwai abu guda wanda gaba ɗayansu suke cikin shi. Kullum fi falakin yasbahuna, Allah ya ce dukkan su a hanya guda suka tafiya. Jama'a, to don haka wallahi halitta Allah idan za a gaya maka kai da kake zuwa kana izza kana abin nan, duniyar ma ba komai bace wajen Ubangiji. Wannan duniya fa, yanzu Mars ɗin nan da ake zuwa, Turawa suke zuwa, an tabbatar da komi nata kamar irin wannan duniyar ce tamu, amma ta fi duniyar mu da adadi mai yawa, ba kowa ciki. Kwana 2 a tsakaninmu, sai an kwana 2 can, babu gravity. In yanzu wancan duniya za ka sauko, za ka saki wannan abin zai tsaya haka, don babu abin da ke tajazub ɗin shi wanda zai jawo shi yiwu ƙasa. Sai an je da oxygen wanda mutane za su je su yi bincike. Sannan waɗanda suke zuwa su yi bincike, saboda Allah bai yi musu yanayi na jikinsu da za su iya zuwa can ba, sai an yi fiɗa da jikinsu, an canza musu jini, an sa musu wasu jiyoji wanda za su iya ɗaukar zamansu a can. Kuma da yanzu za a dawo da su shikenan za su mutu, saboda jikinsu ya fi bai ɗaukat zamanin. Allah da iko yake. Wallahi da ka ji sirrin da yake cikin waɗannan halittu na Ubangiji, kai da zaka zo kana adawa saboda Allah ya ɗan baka wani muƙami, ka zo kana girman kai, kana ganin ƴan uwanka ba kowa ba, kana ganin kowa ba kowa ba, zaka san kai ba kowa hake ba. To don haka wa yawma inda rabbika, yini ɗaya a wajen Ubangijinka ka alfi sanatin mimma ta'udu, kamar shekara 1000. Don haka tun lokacin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da awar da yayi da duk jihadin da an kai aka kwama, irin su gazwatu Ahzab, gazwatu Badar, gazwatu Uhud, dukkan su fa, gazwatu Qainuqa, duk wanda yaƙuƙukan da kake ji, da hijirar da aka yi daga Makka zuwa Madina, da duk abubuwan da aka yi, da lokacin da aka yi zo aka yi khalifofi su Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, aka zo aka yi daular Umawiyya, aka yi daular abin nan Abbasiyya, aka zo aka yi Fatimiyya, aka yi daulatul Mamalik, aka yi daulatul Usmaniyya. Jama'a, duk wannan cikin duk bai kai kwana guda wajen Ubangiji ba. Ba a shige kwana 2 ba. Duk abubuwan nan da ake yi fa, duk ba a shige kwana 2 ba. Da aka kasan duniya, to yanzu ashe kai ko minti ɗaya ma baka kai ba, ɗan shekarar da zaka zo ka yi shekara 40, 50, 60 ka abin nan. Yanzu sai mutum ya zo ya shekara 100, sai a kama gwado shi cikin TV ana ta abin, a ce ai lokacin mu kaza kaza, yana ta bada tarihi. Allah ya sa mu dace.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Allah maɗaukaki sarki ya ce waƙa ayyin min qaryatin, Da yawa a cikin alƙaryu har wa yau amlaitu laha, muka yi musu dakaci. Allah bai kama su ba lokacin da suka yi ta'addanci. Kun san shi Ubangiji fa yana da hikima. Ba lalle ba ne da kayi a matic potak. Wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki yana ƙyale mutane domin, kun gane ko, domin su ƙara shiga cikin zunubi in Allah bai nufi alkhairi da mutum. To Allah ce mun ka ɗan ja musu lokaci. Wa hiya zalimatun, alhali tana azzalima. Allah ce da lokaci ya zo su ma'akhastuha, sai muka kama su. Wa ilayyal masir, a ƙarshe makoma gare mu take. Ku duba Fir'auna, duk faɗar da yayi ya cewa ana rabbukumul a'la, Allah sai da ya bashi yayi shekarun da yake yi, sannan Allah ya kama shi. Ku duba wannan ƙasashe na zalunci. Yanzu wannan ƙasashen so-called super power sun rusa ƙasar musulunci Afghanistan, sun zo sun rusa Iraki, yanzu ga sunan a Syria, ga su a Yaman. Duka Allah ya ƙyale su. Idan lokaci ya yi kaf, sai Allah ya kama su. Haka shugabanni na ƙasashe su yi ta zalunci, su yi ta zalunci, su yi ta sata kuɗi, su yi ta corruption. Da Allah ya so sai ya kama su kawai. Wa ma ya alamu junu da rabbika illahu, ba wanda ya san haƙiƙanin rundunar ka sai Ubangiji. Ɗan abu kaf guda za su Allah zai izo musu. To don haka wannan duk ayoyi suna nuna muna mu koma ma Allah, mu ji tsoron Ubangiji. Yana da hanyoyi na kama mutane da dama. Yanzu har jama'a, wannan da kuke ji, duk girma wannan duniya fa, akwai wasu halittu da Allah ya halitta wanda aka ce ma aradu, kwaran kwatsa, wanda sun yi wannan kwaran kwatsa da kuke ji. An sako su tun daga sama suna gudu. Akwai lokacin da suka yi daidai da duniyan nan tamu. Da Allah ya ba su iko gaba ɗaya suka faɗo man duniya, gaba ɗaya za su ƙona duniya gaba ɗanta. Allah idan ya ga dama, suna kusa da su sauko ma duniyan nan, sai Allah ya gusa ya sa duniya ta yi moving ta jaye wurin da za su sauko. Suna faɗa ma wata duniya ta ƙone. Duka hatsari ne na Allah fa. Irin wannan bala'ukka da abubuwa da Allah ya saka. To shine nan duka Ubangiji yake ba mu dalla-dalla cikin halittun shi. San cewa kai ɗan adam ba kowa ba ne. Yanzu kai ɗan adam duk tsawonka baka kai tsawon gidan nan ba, masallacin nan ba. To ai wata halitta da ake ce ma dinosaur, ko ga kunnen ta baka tsayawa, in ko ga kunnen kana iya ma tsaya akan kunnen ta bata ji komai ba. Allah ya samu dace. Na'am.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya gaya mashi wannan abubuwa yace qul ya ayyuhan nasu, kace ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ku mutane, innama ana lakum nadhirun mubin. Haƙiƙa ni a mai gargaɗi nake wanda Allah ya aiko zuwa gare ku, kuma bayyananne ba ɓoyayye ba. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. To don haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu kai matsayin mai gargaɗi kake, gargaɗi bashiran wa nadhira, mai bishara na cewa duk wanda ya aiki na ƙwarai ya bi Allah sau da kafa zai shiga aljanna, mai gargaɗi da cewa duk wanda bai bi Allah sau da kafa ba to wuta ce makomashi, wal iyazu billah. Na'am.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da shi fahadainahun najdain. Allah ya shiryar da ɗan adam akan hanya biyu, ga ta aljanna ga ta wuta. To don haka ta farko mai kyau, fallazina amanu, wa'anda suka yi imani aiki nagari, lahum maghfiratun, suna da irin wata gafara da Ubangiji, wa rizqun, da arziki, karimun, mai girma mai daraja.
Duk wanda suka abin nan, shi kuma arziki mai daraja babu wanda ya wuce irin Allah shigar da kai aljanna, babu gaba ga aljanna. Amma fa sai ka yi aiki. Duniya gidan aiki ne, lahira gidan sakayya. Immal jannatu, immal jannatu wa imman nar, wal iyazu billah. Don haka mun ji waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, suka yi imani, bayan sun imani suka yi aiki na ƙwarai, to Allah zai gafarta musu. Bayan Allah ya gafarta musu, sannan ya azzarta su arziki mai girma. Babban arziki shine shiga aljanna. Na'am.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina sa'u, wa'anda suka yi gaugawa, wa'ancan wa'anda suke cewa, wanda Allah ya ce wa yastajilunaka bil azab, suna gaggautawa na cewa ka zo musu da azaba. To nan wa'anda ko da a kwana a tashi kullun suna cikin gaugawa, suna cikin kutsawa da tafiya fi ayatina, suna kutsa ma ayoyinmu, babu kama hannun yaro, kullun cikin ta'addanci suke yi. Abinda Allah ya ce kada a yi su yi, wanda Allah ya ce a yi su ƙi, suna aikata alfasha a doron ƙasa. Mu'ajizina, suna nuna buwaya, suna nuna buwaya da cewa ba abin da za a yi musu, ko kuma musbiɗina, kamar da Ibn Abbas ya fassara, suna waton ƙoƙarin kange mutane, discouraging ɗin mutane na su yi aiki na alkhairi. Ashe jama'a, waɗanda suke hana mutane su yi aiki alkhairi, su ma Allah zai kama su da laifin waɗanda suka sa kada su yi aikin alkhairi. Allah ce to waɗannan dai ulaika ashabul jahim, su ne mutanen jahim. Ɗaya daga cikin wuta ce. Akwai jahannama, akwai jahim, akwai saƙara, akwai wailun. Duk da cewa da yawa cikin malamai sun tafi akan cewa wailun wani rafi ne a cikin wutar jahannama, Allah ya tsare mu. To akwai dai nau'uka, kamar da aljanna ita ma tana da dangi daban-daban. Akwai jannatu adnin, mun gani, akwai aljanna kuma firdaus, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in za ku roƙa ku roƙe ta, fa innaha a'lal jannati wa awsatuha, ita ce mahi tsololo aljanna kuma ita ce tsakiya aljanna. To ita wannan aljanna din, a kamar da aljanna take da dangi kala-kala, ita ma wuta tana da kala-kala. Allah ya tsare mu. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Allah madaukakin sarki ya ce ba wani manzo wanda muka aiko kafin ka, wato duk annabawan da suka zo kafin ka ya Rasulullah. Wa arsalna qablaka min rasulin, babu wani manzo da muka aiko gabaninka, wala nabiyin, haka nan annabi. Wato manzo da annabi suna da bambanci. Wannan aya ta ƙara tabbatar muna akwai bambanci. Babban bambanci tsakanin manzo da annabi, kamar da malamai suka faɗa, shine manzo wanda aka aiko shi tare da shari'a shi daban da littafin shi, ba a ce ya yi amfani da littafin wanda ya gabace shi ba. Shi kuma annabi wanda aka aiko shi amma an sa shi ya yi amfani da shari'ar annabin da ta gabace shi. Yayin da wasu malamai sun tafi akan cewa bambancin manzo da annabi shine manzo shine wanda aka aiko shi aka ce kuma ya kira mutane. Shi kuma annabi kawai shi aka aiko manzanci kila da some members na family ɗin shi, kawai gidan shi ya kira su. Don haka dai a taƙaice duk manzo annabi ne, amma ba duk annabi ne ba manzo. Mun fahimci wannan ko? Duk manzo annabi ne, amma ba dukkan manzo yake, ba dukkan annabi yake manzo ba.
Dan shi ne aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyina wa imamul mursalina. Game da annabawa an kore, an rufe ƙofa. Don haka baka ma zama annabi sai ka baka zama manzo sai ka zama annabi. Don haka annabi shine cikamakon annabawa, babu wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To balle ma manzo, saboda ai sai ka zama annabi sannan zaka zama manzo. To duk annabin da Allah aiko, illa idza tamanna, lokacin da ya guraci wani abu na kirki, ko yana karatu alqur'ani, ko ya yi niyya aikata wani alkhairi, to alqa shaytanu fi umniyatihi, sai shaytan ya jefa wani waswasi a cikin niyyar da annabin yayi da gurin da annabi ya so. Ashe kenan annabawa suna mantuwa, annabawa suna mantuwa, annabawa mutane ne. Ba Allah ya gaya mana cewa qul inna ma ana basharun mislukum ba? Annabi yana mantuwa, sai dai bambancin annabi da sauran mutane yuha ilayya, an yi min wahayi ba a yi muku ba, da wasu siffofi wanda Allah ya girmama annabi da shi. To sai shaitan, ashe shaitan shi ma yana iya shiga ya kawo waswasi ga annabi. Mu duba lokacin da wani yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri kafin a saukar da qul huwallahu ahad, qul a'udhu bil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa habban shi cewa babu wani daga cikin ku face yana tare da qarin, aljani, ko dai ya taimake shi akan aikata alkhairi, ko ya taimake shi akan aikata sharri. Sai suka ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har da kai kana da wannan qarin? Annabi ya ce har ni ma ina tare da shi, sai dai ni Allah ya taimake ni, wanda nake tare da shi ya musulunta. Don haka aljanin da ke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. To kai baka san kila naka mugun kafiri ba ne. Don haka ka bi shi da karatu alqur'ani da nafilfili domin kada shi buwaye ka. To yanzu annabawa aka ce masu ma suna waswasi. Annabi lokacin da aka yi mai sihiri sai ya gani kamar yayi abu ashe bai yi ba, ko kuma bai yi abu ba sai ya ga kamar yayi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka idan wannan abin ya faru, fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, cikin ikon Allah sai Allah ya shafe abin da waswasin da shaytan ya saka a cikin zuciyar annabin. Ashe annabin Allah baya tabbata akan bata, baya tabbata akan cikin rashin sani. Nan da nan da yayi sai Allah shiryar da annabi ya gano. Summa yuhkimu Allahu ayati, sai Allah ya tabbatar da ayoyin abin nan da Allah ya kaddaro ya faru, ko karatun da annabi ya so ya karanta, kamar da ya zo nan ga riwayat Sa'id ibn Jubair cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka ya karanta suratul Najmi lokacin da ya kai afra'aita Lata wal Uzza wa manata salisata al ukhra, sai shaitan ya jefa waswasi a cikin ga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan da nan sai Allah ya tunatar da annabi akan kuskuren da aka yi. To don haka ashe jama'a, shi annabi yana under protection, kiyayewa ta Ubangiji, saɓanin ɗan adam. Dan shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin kiyaye annabin shi, amma kai Allah bai yi maka alƙawarin duk abin da za ka faɗa haka yake ba. Amma shi Allah ya faɗi cewa in huwa illa wahayun yuha, duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne. To don haka ashe annabi, wannan aya tana nuna mana Allah yana tsare annabawan shi. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimin, kuma mai hikima ga dukkan abin da mutane da su annabawan suke aikatawa, da kuma abin da yasa Allah ya bar shedan har ya saka waswasi sannan Allah ya zo ya shafe shi. Duka Allah yana da hikima ga wannan al'amarin. Na'am.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa muna cikin hikimar da ta saka wannan abin da yasa Allah ke barin shaitanin aljani ya jefa wasu wasi, sannan kuma Allah ya shafe shi nan take. Gashi dai Allah ya gaya mana wallahu alimun Hakim, Allah yana sane da abin da suke yi. Sannan cikin barin haka da goge shi akwai hikima. Cikin hikimomin da Allah ya ce li yaj'ala ma yulqi shaytanu fitina, saboda Allah ya saka abin da shaiɗan ya jefa a cikin zukatan wannan zuciyar wannan annabi ta zama fitina lillazina fi qulubihim maradun, ga waɗanda already akwai rashin lafiya a cikin zukatansu, ko dai rashin lafiya ta kafirci, ko ta munafunci, ko ta son kai, ko ta mi. Ashe duk wanda ya zama dama zuciyar shi ba lafiya take ba, da an kawo wata shubuha nan da na zai kauce, sai ce ba ga abin da muke gaya muku ba, ai dama mun sani shi ba a kuskure. Mun gani waɗanda zukatansu akwai rashin lafiya, wal qasiyatu qulubuhum, da waɗanda zukatansu suka ƙeƙeshe. Ashe wanda zuciyar shi ta ƙeƙeshe nan da nan shubuha ta shige shi. Wa inna zalimina, haƙiƙa ka sani azzalumai, lafi shiƙaƙin, suna cikin rashin arziki, taɓewa, ba'idin mai nisa, wadda sai in Allah ya kira su, wanda Hausa ana cewa wanda ya nisa baya jin kira. To nisan da suka wa gaskiya ya yi ƙwarai, ya munana, wanda sai dai wani ikon Allah. Ashe wanda Allah yake karkatowa, wanda already yana neman gaskiya ne, wajen neman gaskiya ɗin nan ƙila ya kauce, to insha Allah shi ka ana ɗan maha Allah ya dawo da shi ya gane gaskiya, Allah shiryar da shi. Amma wanda already ganganci ne, sai kaga Allah ya bar shi akan gangancin shi, sai kuma ‘yan Allah ya nufe shi da rahama kuma yana iya dawowa ko shi. Allah ya tsare mu. Na'am.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah Maɗaukaki sarki ya ce har wa yau cikin hikima waliya alamal lazina utul ilma, har wa yau don waɗanda Allah ya ba ilimi su ma ga nasu kaso na hikima ta yin wancan aiki da Allah. Idan duk abin da Allah ya akwai hikima, Allah bai abu sawa'an rahama ce ko bala'i ne Allah ya sauka so akwai hikima a ciki, kuma akwai darussan da ake ɗauka a ciki. Su dai wa'ancan da suka kasance akwai rashin lafiya, akwai ƙeƙashewa a cikin zuciyarsu, mun ga hikimar da Allah ya sayi ta ɓangaren su. To su kuma allazina utul ilma, waɗanda Allah ya ba ilimi, su ma don su san annahu alhaqqu min rabbika, cewa alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka, fa yu'minu bih, sai su yi imani da shi, sai ya zama ya ƙara ma mai imani imani. Fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatansu su waton su razana, ya zama su ƙanƙantar da kansu, zukatansu su yi ƙasa-ƙasa, kada su samu girman kai. Wa inna Allah, sananni Allah, lahadin lazina amanu, mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne ila Siratul Mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Duk mutum ya kasance shi shirya yake nema, lalle Allah zai shiryar da shi. Amma wanda akwai son rai da son kai da jahilci, kuma jahilci ba na son a gane gaskiya ba, sai Allah ya bashi ta tafiya cikin ɓata ɗin shi. Amma mai son gaskiya, mun ga abin da ya faru da Salman al-Farisi lokacin da ya zo yana neman gaskiya ta waye annabin ƙarshe, irin wahalhalu da ya bi har a ƙarshe ya dire a garin Madina yana neman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin ya gane gaskiya. To haka al'amarin yake. Allah yana shiryar da wanda suka yi imani zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah shiryar da mu ga hanya madaidaiciya. Na'am.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, wala yazalu allazina kafaru fi miryatin min hatta ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan aw ta'tiyahum azab aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim. Wa'annan da suka kafirta ba su gushewa suna cikin shakku sai har lokacin da as-sa'a, wannan awa wadda ake tashin alkiyama, ta zo musu. Wato sai suna nan suna ta gardama, suna ta shakku, suna ta jayayya, kaf guda sai alkiyama ta tashi. Alkiyama za ta tashi, ɗan kasuwa na kasuwa, mai aikin gwamnati yana aikin gwamnati, kowa yana cikin harkokin shi, kawai sai alkiyama ta tashi. Amma yaushe take tashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya muna ba. Ya ce mal mas'ulu an habi a'lama min as-sa'il, wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambaye shi sani ba. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ashiratu sa'a, kamar da Jibril ya ga ya tambaye shi, ya ce to in baka sani ya Rasulullah, faɗa min alamomin da na ganin su to alƙiyama ta yi kusa. Ya faɗi wasu a cikin wannan hadisi, a cikin wasu hadisai da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alamomin tashin alƙiyama. Malamai sun ce duk alamomin tashin alƙiyama ƙanana gaba ɗansu sun bayyana. Abinda kawai ake jira yanzu manya-manyan tashin alamomin tashin alƙiyama, irin abin nan dabbatun wadda za ta fito tana rubuta mutane abin nan kafir, abin nan da fitar Dajjal da dawo Annabi Isa, sai kuma babbat da kuma Ya'juj wa Majuj, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tun lokacin da Allah ya halicci duniya, tun daga farkonta har tashinta, jama'a, babu wata fitina da ta kai irin fitina Ya'juj wa Majuj. Wannan, sorry, abin nan fitinar Dajjal. Dajjal da shi ne a cikin addu'a ko da yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari daga sharrin Dajjal. To duk wannan su Ya'juj wa Majuj da fitowar wannan dabba da fitowar Dajjal, sai babbat wadda da ta zo tashi alƙiyama ya shikenan. Tashin alƙiyama shine rana ta fito daga yamma. Yanzu kullun rana za ta faɗi a yamma, za ta fito gabas ta faɗi yamma. To in tashi alƙiyama ya zo, kawai ana wayo sai a ganin rana ta fito daga yamma. To shikenan, daga nan Annabi ya ce an rufe ƙofar tuba. Daga mutum ya ga wannan abin da kai yayi, dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana karɓar tuban ɗayan ku matuƙar bai kai gargara ba ko kuma rana ta fito daga yamma. Ta faru ta ƙare, da rana ta fito daga yamma shikenan an rufe ƙofar tuba. Ko ka tuba Allah bai karɓa, dan tashin alƙiyama ya zo. Allah ya sa ka da mu kai wannan lokacin. Duk wanda ya, Annabi ya ce duk wanda ya kai lokacin tashin alƙiyama har alƙiyama ta tashi, ba ta tashi sai akan mugayen mutane, a shirarun nasi. To don haka za a zo wannan lokacin kai mutum saboda bala'in da ake ciki, har mutum yana ƙaunar cewa ya zo kabari ya ga kabari, sai saboda bala'i ya ce wallahi da dai shi ne ya mutu mutane aka binne shi ya huta, saboda bala'i. Allah ya tsare mu. A zo ana za a yi ma waɗanda suke sallah ɗin, a zo ana magana, aka ce wani ana neman waza a sa limanci, wannan ya ce shiga dan kai muna gan kayan rabin Fatiha ɗin nan ka har da rabin ta, wani ya ce wallahi bai karasa ba. Allah ya tsare mu, Allah ya saka da mu kai wannan lokaci. Aw ya'tihum azabu har sa'a ta zo, aw ya'tihum azabu yawmin aqim, ko ran alqiyama ta bakararen abin nan yini, shine ranar alkiyama wanda bai da na biyu. Shi ranar alkiyama kamar da aka ce duk wannan maganar da kuke ji rana ɗaya ce fa, babu dare babu rana fa, rana ɗaya ce duk za a yi hisabin na a ƙare. Amma rana ɗaya irin tamu Allah ya sani. Duk abin da za a yi da waɗanda Allah zai gana da su, waɗanda Allah zai ce wane rana a duniya kayi kaza, ya ce Allah na yi, kayi kaza duniya Allah na yi.
Allah ce ranar alƙiyama, ranar duniya, a duniya na gafarta maka, na rufa maka asiri, to kuma anan na gafarta maka. Akwai da yawa inda Allah zai wa wannan. Annabi ya ce sai fa wanda in yayi sabo ya zo gobe ya kama cewa ai kai jiya mun sha, mun yi buki, an yi kaza, an yi kaza, suka Allah bai gafarta su ne mujahara wanda suke bayyana. Almulku yawma idhil lillah.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Almulku yawma idhil lillah, yini a wannan ranar ta tashin alkiyama wato yana hannun Allah. Kamar da Allah zai ce limanil mulkul yawm, a yau ranar tashin alkiyama gawa mulki yake. A koda yaushe muna karanta cikin suratul Fatiha, malik yawmiddin, almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman wa kana yawman alal kafirin asira. Ayoyi da yawa sun zo cewa Allah shi yake da mulkin wannan rana wanda babu mai mulki sai shi. To idan Allah aka yi tashi alkiyama, mulki kawai yana wajen Allah. Fallazin yahkumu bainahum, kuma shi zai hukunci tsakaninsu. Fallazina amanu, wanda suka imani, wa amilus salihati, suka aiki na ƙwarai, fi jannatin na'im, suna cikin aljanna daban-daban na ni'imomi. Wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Su kuma da suka kafirce ma Ubangiji, suka ƙaryata da ayoyinmu, Allah ce su ne fa'ula'ika lahum azabun muhin, suna da azaba ta kaskanci. Azaba ga ta nan, ko bayan azaba ta kaskanci, a sa kulake, mala'iku tare da kulake suna bugun kansu. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab, da nau'o'i da dangogi na azaba. Allah ya tsare mu. Duk wanda ya shiga, wa man zuhziha anin nar fa udkhila aljannata faqad faz. Wallahi duk wanda aka matsa da shi, aka shigar da shi aljanna, Allah ya ce wallahi ya samu rabauta. Amma duk wanda ya shiga wuta, iyaka walakanci kenan. Allah ya tsare mu. Ne ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladar shi. Kuskure, Allah shahe cikin zukata ya gafarta muna. Akwai ɗan gajeren bayan da nake son in yi kafin tambaya yan akwai. In je suka yi. In kuma ba su yi ba, na farko dai su sani Allah zai tambaye su. Sannan na biyu, su ma they are not secured. Su ma gobe za ta iya faruwa da su, za ta haɗa su da 'yan kwamitin su, su ma su cire su. Ba abin farin ciki ba ne wajen abin nan na ɗan uwanka ai maka ka ce kai babu ruwanka, kai ma naka zai zo. Da a ce malamai lokacin da aka taɓa wannan malamin sun yi bore, sun nuna ba su yadda ba, wallahi gobe wani ɗan boko wallahi bai sai taɓa malami, ko da ba malamin juma'a, balle malami sananne wanda a Najeriya. Amma kowa ya yi shiru saboda wasu dalilai waɗanda su suka san kansu. Don haka muna kira da malamai su ji tsoron Allah su yi magana. In ba su yi magana ba, su mata su za ta zo. Sannan mu ma har wa yau malamai, ni a tunanina, in dai har da gaske muke, duk malamin da aka zo da sunan ya replacing din wannan malami, ya kamata kada shi karɓi limancin. Su 'yan bokon da suka cire su zo su ba da sallat. To amma yanzu mu muna jin daɗi a cire wani, shikenan kai a saka, wai shikenan ka samu abin nan. Da yanzu a ce ana cire wani, kowa ya ce to ba mu kan ba za mu, babu limami, ku zo ku ba da sallah din. Amma yanzu aka gani yanzu an naɗa wani malami ya haye saboda ɗaisan duniya. Allah ya sa mu dace. Muna kira gare su, ta ma gwamnati ta ji tsoron Allah. Wannan tun lokacin da wannan ƙasar ta haɗu da sunan Najeriya, an yi gwamnatoci daban-daban tun kafin a ba wannan ƙasa 'yancin kai. Turawa da yawa sun yi mulki, yanzu sai dai kaga hotunansu, su Tafawa Ɓalewa ga sunan, su Gawan, su Obasanjo, su Murtala, su Shagari, su 'Yar'Adua, Duka jama'a ina suke? Duk cikin wanda ni faɗa, in ba Obasanjo, wa yake da rai? Sai dai tarihi. To don haka mu sani cewa duk abin da ka yi, kama tudinu tudan. Wallahi duk abin da ka yi haka za a yi maka sakamako da shi, haka za ka gani. Mulkin ka ba komai ba ne. Yanzu mu duba fa irin Fir'auna, mulkin da ya yi, amma ina labarin Fir'auna? Ina labarin Fir'auna? To da haka ya isa darasi gare mu, wallahi su ji tsoron Allah. Fatar Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah shi cikin zukata ya gafarta mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.